Ga wannan wasa zuwa kawo yanzu, wani irin buri ka ɗauka ga Autan Mamman?
Buri da na ɗauka, in ƙarfi na ya kawo a kan shi, za a rama ma sarauta abin da ya mai. Amma idan ƙarfi na bai kawo ba, zan je in kama shi ba.
Yanzu kana ganin ba za ka iya dambe da Autan Mamman ba yanzu?
Magana gaskiya, ba zan iya ba.
To me yasa?
Saboda ƙarfi na bai kawo ba.
Dambe ai ba na ƙarfi na ba, tambaya kamar yadda ka ce a ƙauye kuna samun tambaya, sai ka yi amfani da tambayar nan.
A'a, ai ido ma mudu ne.
Ba ka taɓa ganin ƙarami ya buge babba ba?
Sosai ko ana yin shi.
To me yasa ba za ka jarraba ba ka aza?
A'a, ba zan jarraba ba saboda
Ka aza kanka saman sikeli ka ɗan jarraba ka gani ko.
Ba zan aza kaina saman sikelin zan halaka ba tun yanzu. Duk yanzu idan an min rauni, ba mai duba na fa.
Rauni misali, shi rauni zuwa yake yi.
Rauni zuwa Sosai ko.
Ko da ƙarhin ka rauni yana iya zuwa wurin kuma dole sai ya kasance.
Sosai.
Ko ba haka ba? Don haka in za ka yi wasa ka bar mu Allah iko ne kawai.
Sosai. Dama Allah ne ke.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wuni, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci wanda ya daidai da yau ranar Juma'a. Da fatan an wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere, nake muku barka da Juma'a da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Da farko taken wannan shiri tambaya mabuɗin ilimi, shiri ne wanda yake kawo 'yan dambe masu lokaci domin mu ji irin nasarorin da suka cimma a harkar dambe, sannan yake kawo muna matasan 'yan dambe masu tasowa mukan mu yi fira da su, sannan muke yin fira da ainihin tsofaffin 'yan dambe su ma mu ji irin ƙalubalen da suka shiga a harkar dambe a lokacin da suke nausawa. Sannan shirin nan yake kawo mana masu ruwa da tsaki a harkar dambe, su ne sufota 'yan kallo, domin mu ji irin a ƙalubalen da aka sa su da kuma irin farin cikin da suke fuskanta a gidan dambe. Masu gidajen dambe muke tattaunawa da su domin mu ji su ma sana'ar tasu tana da ƙalubale sosai da sauransu. Wannan shiri yana baiwa kowa faɗin dama albarkacin bakin shi, matuƙar ba zagi ba, cin zarafi ba, cin mutunci, za ka aika saƙo yanda kake son ya je cikin sauƙi. A yau muna tare da wani ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa wanda yake sanannen fuska ce, duk da waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Shagon Hashimu, ka wa mutanen duniya sallama ka gaida su kafin mu shiga cikin shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'umma Najeriya da duniya da baki ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Yawwa, sai ka buɗe baki.
Ina ma kowa fatan alkhairi da fatar an wuni lafiya. An yi sallah lafiya. Allah ya sake mata mana juma'a lafiya. Sunana Shagon Hashimu. Na fito daga jihar Kebbi, under Shanga Local Government. Ni ɗan Yawuri Emirate ne kuma a Kawara Ward.
Shagon Hashimu, ga ka cikin harkar dambe, kuma kai ɗan jihar Kebbi ne inda ake ganin can suke da ruwa da tsaki a harkar dambe. Ka san ita harkar dambe wani ya yi gado, wani kuma abokanan shi ke ja ne su kai shi wurin harkar dambe, wani kuma ɓacin rai ke sa ya shiga harkar dambe, wani kuma neman kuɗi, irin duba da abokani da 'yan uwa da sauran abokanan zama yana ganin suna ta wadaƙa da kuɗi, kuma 'yan wasa ne Allah ya ba su ɗaukaka, sai ya ji kawai ya kamata a ce ya shiga harkar damben nan. Daga cikin waƴannan da na lissafa, shin dambe gado ka yi ko kuma a'a abokananka suka ja ra'ayinka ka shiga harkar dambe ko kuma kuɗi ka zo nema a harkar dambe?
Gaskiya na gaji dambe ne, ba wai na ɗauke shi daga sama ne ba. Na gaji dambe daga mahaifina. Ba maganan cewa abokani sun ja ra'ayina na shiga dambe. Sannan dalilin da ya sa na fara dambe dalili ɗaya ne. Lokacin ina I was JS3, ina aji uku.
A makaranta kenan.
A secondary school. Ina aji uku sai na dawo hutu. Lokacin da na dawo hutu ina cikin uniform ina. Ban riga na cire uniform ina ba sai ana dambe garinmu.
Aka buge yayana gabana. So da aka buge yayana gabana, abin ya ɓata min rayuwa. Sai na ce sai na yi. Har mahaifina ce, "Kana iyawa?" Na ce mishi, "Eh, zan iya." Mai gidan na Hashim ya ce mishi, ya ce min, "Kana iya?" Ce mishi, "Eh, zan iya." Suka ɗarme, ban ma tsaya aka ɗarme hannu ba lokacin, maganan gaskiya. Ya ɗauki hannu na ɗarme mini. Buga nan, buga nan, ban san ma yadda aka yi sace mutum a buge shi ba, ni duk inda samu duka ni kai. Sakamakon lokacin ina kai ina rayuwana ya ɓaci saboda an buge yayana gabana. Shine dalilin da ya sa na fara dambe. Na zo kuma na kama wanda ya buge yayana. Muka yi dambe ba kisa. Dare ya yi, wan mahaifina ya min tsagi ƙwaya ɗaya. Gari ya waye na ƙara na kamo shi da na buge shi wannan kuma ta wanga kunne kama fitar da jini. Shine dalilin da ya sa na fara dambe. Ba wai abokaina suka ja ni fara dambe ba.
Ka gaya ma duniya da cewa kai ka gaji dambe ne wurin mahaifinka.
Ƙwarai ko.
Waye a asalin mahaifinka? Duk da ba mamaki kila in sananne ne a makallata a program irin wannan na dambe za su gane shi waye dai da sauransu, za su fahimci cewa eh, kai ga inda ka fito.
Gaskiya ba za a sani saboda lokacin da suke dambe, damben kawai suke yi. Ba ko ina suke zuwa ba, ko ba magana gaskiya ba. Idan na ce ga lokacin da yaka dambe, kaga na yi ƙarya. Ko ba magana gaskiya ba. Amma dai ya yi dambe kuma lokacin dambe
A wancan lokacin wani irin suna yake amsawa a gidan dambe?
Gaskiya ban sani ba.
To shikenan. To yayanka da aka bige a gidan dambe, shi kuma wani suna yake amsawa a harkar dambe?
Shi kuma ana ce mai Messi.
Messi.
Eh, don yana ƙwallo ne kuma iya dambe.
Na'am. A cagin da aka yi ma har kai ka samu nasara a lokacin. Da yawa za ka ga 'yan dambe wasu da cagi, wasu ba su da cagi. Idan an yi cagi, mina za ka sa a cikin wannan cagin?
Ana sa magani ne a tsagen ai. Da an tsaga maka hannu ai magani za ka sa ko? Ba wai haka kawai za a tsaga maka hannunka a bashi haka nan ba. Duk wanda ya ce maka zo an shi, ko ƙasa ya ɗauka baka ɗauka, magani ne. Kada ka rena shi, baka da mare ne wurin. Maganan gaskiya.
A dambe da ka fara yi a wancan lokacin, za ka tuna wanda ka fara yin dambe da shi, duk da ka ce wanda ya bige yayanka?
Damben Gurmaɗa ne.
Sananne ne a gidan dambe ko?
A shi ma gaskiya ba wai irin fitan da yake yi ba, ana ce mishi Bashar, ɗan takalahi ne, ɗan ƙauyen garinmu ne.
Irin damben gida da gida.
Eh, irin damben gida da gida ne.
Na Gurmaɗa da Gurmaɗa.
Gurmaɗa da Gurmaɗa.
To me yake sa wani lokaci kuma in dai kun bar gida kun fito bariki an ka ce ku yi dambe kuma sai ku ƙi, kuma saɓanin a can gida kuna yi?
A bai yiwuwa mu yi gida kuma sannan mu dawo bariki mu yi, ba zai yi ba ai.
To ai neman kuɗi ne, tunda kasuwanci ne, sai a ce ba za ka yi kasuwanci ba ɗan uwanka.
Neman kuɗi ne, amma ya akwai shi ɓangare ɓangare, akwai kudu, akwai Jamus. Sai ka zo ka bugi ɗan uwanka kuma.
An yi lokacin da za a samu gidan dambe za ka ga babu Kudawa abokanan damben ku, kuma babu Jamawa abokanan damben ku. A haka kuma sai dai ku tsirma tsirma ɓangaren ku. Ko kun yi kowa yawa. Ba ku yanke shawara cewa bari ku zo ku yi dambe wa ku wa ku, tunda ko wa ku wa ku kun kai dambe ɓangaren ku Gurmaɗa da Gurmaɗa kun kai dambe, za ku samu alheri.
shawara Za a samu alheri, amma ni wancan lokacin an yi shi, yanzu kan ba za a yi ba kuma. Kai
Amma ai har yanzu ana damben Gurmaɗa da Gurmaɗa a can gida.
Har gobe.
To shine abin nuhi na ce ya kamata a ce tunda kasuwanci ne kuke yi, Gurmaɗa da Gurmaɗa sai ku ɗaure in babu abokanan dambe.
Ya an koma gida ko?
A nan dai.
A'a.
To me yake hana?
A'a. Na an riga da an fito ai.
In an fito ba a yi.
A'a, mu ka fito ba mu yi ai.
Can an shiga ne, nan kuma an fito.
Yawwa, can an shiga nan kuma an fito ai.
Akwai wanda yake gwani ne a ɓangaren Gurmaɗa wanda yake shi ke ne ai ya yi suna ya buga ma Gurmaɗa dambe, Cindo.
Cindo.
Duk da ban gani ba, labari aka ba. An ce akwai lokacin da Cindo aka zo gidan dambe ya ga babu Kudawa, babu Jamawa, ya ce Gurmaɗa su raba biyu, waɗanga su koma wannan ɓangaren, waɗanga su koma wannan ɓangaren, kowa ya bugi kowa, tunda ai sana'a ce kowa ya samu. Me yasa ba za ku koyi da shi ba?
A'a, ba za mu koyi da shi ba saboda ba mu tare da shi yanzu. Da a ce muna tare da shi ce ai haka nan za a yi.
Daga cikin ku yanzu kun fi son dai a ce kun shiga gidan dambe da kun ka shiga ba ku samu abokanan dambe ba, har kun yarda da ku je ku bugi ƴan uwan ku kenan.
A gaskiya ni ba zan iya bugun ɗan uwana ba yanzu Gurmaɗa, in dai nan na fito. Amma idan na koma gida ana yi ya ce min yana yi, zan ce tare ma nan ne. Maganan gaskiya. Amma nan a ina mun zo nema ne fa, wuri guda mun ka fito kuma mu zo mu kama bugun junan mu nan a bariki, a ba zai yi ba. Mu dai bugi wanda muka cimma a gidan, su ne Jamus, Kudawa, su muke duka. Mu duke su mu samu kuɗi, su ma su dake mu su samu kuɗi.
Duk yanzu dambe ta zama kasuwanci, ba ta zama na gaba ne ba. Can ne ake gaba, yanzu kasuwanci ne ai.
A damben da kuke yi na gida da gida, ana yi shin ana yi ne na lokacin kaka ko kuma kowane lokaci kuna yin dambe?
Wannan dambe a kowane lokaci ana yin shi, ba wai sai kaka ba. Kowane lokaci ana dambe Gurmaɗa da Gurmaɗa in dai gida ne.
Akwai wani abu da kuke yi Gurmaɗa, kamar yadda ka ambata ana muku cagi da sauransu. Shin shi cagin da ake yi ainihin bare ne ake buga ma ɓangaren kudu da Jamus, ko kuma a'a har damben gida in ta samu ana yin irin wannan cagar?
Ko damben gida in ta samu ka koma gida kana yin abinka ai. Ai wannan kariya ne.
Akwai abin da Akwai abin da kuke sa lokaci a bigi mutum har ya rauni ko kuma ya kwanta rashin lafiya. Duka yana iya kasancewa a damben ku na gida duk ku sa irin waɗannan abubuwa?
Duk suna yi.
To me yasa Me yasa ba za a ɗaga ma 'yan uwa ƙafa ba?
Wanda ke yi da yawa. To ai dambe ne. Ka san da cewa damben da muke na gida Gurmaɗa da Gurmaɗa ya yi wannan da muke na Jamus da Jamus bala'i. Saboda kai tsaye mutum da je ɗanya ya sa ɗanyen guba ko buga ma zai yi. Dambe zai da ita da kai. Ta fi wannan da muke yi hatsari. Duk wannan sai ka shiga nan, hita nan, shiga nan, hita nan, ka je ka samu ka haɗa. To wancan kuma daji dai zaka shiga, in ka san abinka daji dai zaka shiga ka je ka nemo ka zo ka yi abinka.
To wacce da ake shiga daji a ɗebo, da mi da mi ake ɗebo a haɗa kawai sai A'a, to ai akwai ƴan dambe suna bibiyan mu, akwai ɗan damben da shi bai sani ba kuma yana son a ce ya samu irin wannan.
A'a, ba ka jin wannan a bakina kuma. Eh, gaskiya ba zan faɗa ba.
To saboda me?
Saboda sirri ne a gona. Bai ya ɓalla sirri na kai ma wani. Na ina YouTube ne fa. Duk abin da faɗi ko duniya za ta sani fa. Sai in faɗi kuma wani je ya ƙaru da ni, in ya ƙaru da ni kuma ka gani zai buga ma gobe ai.
To laihi ne idan an ƙaru da kai?
A wurina laifi ne. A wurina laifi ne.
A damben ku da gida da kuke ta bige-bige a gida, kuna fita, duk da kai kana yawo tunda kana shiga har cikin birnin Kebbi da Argungu da sauransu.
Sosai.
Da har Sokoto, ka taɓa zuwa Sokoto?
A gaskiya ban taɓa zuwa Sokoto.
Baka saba zuwa Sokoto ba.
Gaskiya ban taɓa zuwa Sokoto.
Dambe ɗinka dai ya fi yawa irin wajajen Rara.
Nan. A'a, nan kudu dai.
Nan kudu. Da Rara. Rara ma kana da
Rara, Rara sau ɗaya na je Rara bana. Daga can kawai na bar Rara na dawo Amfani.
Da Nasarawa Sabon Hegi.
Gaskiya ban taɓa dambe Nasarawa Sabon Fegi ba. Magana gaskiya.
Ita wannan Amfanin da ake magana cikin wace jiha ce?
Cikin jihar Neja ne.
Ina ne kwana?
Tsakaninta da Nasarawa Sabon Fegi 1000 ne suke kawo ka a babur.
Ok, a can take cikin dajin kenan.
A nan cikin dajin take.
Daga ina ga kwana Mariga?
A'a.
Ba ma yanki ɗaya bane.
Ba yanki ɗaya ne ba. Ba wannan gefen ne ba.
Gaskiya ne. To a wancan lokacin shin iya damben gida da gida ne kuke yi ko kuna samun baƙi waɗanda ke shiga can ƙauyukan ku suna yin dambe da ku?
A gaskiya damben gida da gida ne.
Su baƙi ba su zuwa?
Baƙi na zuwa, amma su ma ai Gurmaɗa ne irin mu. Su ma Gurmaɗa ne irin mu, kamar irin tsallake haka.
Yanzu a damben da ake yi na gida da gida, wani irin dambe ne ya saba ba ka ƙalubale da har yau har gobe idan ka tuna da irin damben nan na gida da gida ba ka jin daɗi?
Gaskiya akwai dambe ɗaya wanda muka yi da wani yaron Ebesi. Ana ce mishi Sani. In baka manta ba ɗazu na gaya maka cewa na taɓa buge wani ya ce ya faɗi, na je in ƙarƙare na aje kari na. Ko da na yunƙuro kawai jin da na ana kiɗi.
Waccan damben Gurmaɗa da Gurmaɗa ne?
Eh, Gurmaɗa da Gurmaɗa ne.
To ba mu tarihin damben dai. Da mutanen duniya za su zo su ji daga farkon damben har zuwa ƙarshen damben.
Tarihin damben nan, an yi damben nan a cikin sama na jini.
Cikin wace jiha ce?
Kebbi State.
Duk cikin Kebbi ne?
Under Koko Besse Local Government. Aka yi wannan damben. So lokacin na shiga gidan dambe na yi kwana 3 ina zuwa. Na samu wasu yara ina buge mutum uku, sai rana huɗu. Allah ya kawo wannan yaron. Lokacin da muka taka da shi sai ya min hannu. Da ya min hannu sai na tsaya. Wani kira shi yana mishi magana. So ban san abin da ya gaya mishi ba, maganan gaskiya. Lokacin da muka dawo kawai na kai dawa, lokacin na kai dawa na mai haƙarƙari na samu, sai na zo sama. Da na zo sama na same shi, sai na ga yana lilo. Lokacin da yake lilo in tashi in ƙarasa, sai na aje kari na. Karin na aje kawai, shi kuma sai yunƙuro, ashe lokacin ya farfaɗo kawai da duba na. Ya kawo hannu ya kaura ni. Jin ɗaya na yi kawai ana zagayance, me ya faru, aka ce ni aka buge.
To me yake sawa akwai zaratan 'yan dambe mara tsoro ire-iren wa'annan a cikin Gurmaɗa, amma ba su damu da irin fitowar nan bariki ba, da sun fi da son damben gida? Shin gida kuɗi yanka ya samu ko kuma me yake faruwa da
A'a, ka san damben ƙauye akwai abu ɗaya. In kana ƙauye kana yawan dambe, ka yawan samun asiri hannun mutane. Maganan gaskiya, ka yawan samun asiri. Nan kuma mun kai to muna samun asirin, amma ba irin wanda ke dambe gida ba. Saboda in kana damben ƙauye, lokacin ɗan mutum zai kira ka, zo an shi wannan na baka, je ka yi amfani da shi, abu kaza za ka da shi, amma ka kiyaye da abu kaza. So ka ji bambancin damben ƙauye, damben gida da damben mu na nan. Nan muna iyawa samu, amma ba irin yadda suke samu can ba.
To ya ɓangaren samun kyauta wadda ake samu a ƙauye da bariki, ya yanayin samu?
Gaskiya akwai bambanci, saboda in kai to bariki kana samun kuɗi fiye da gida. Saboda shi gida ana iya baka wannan, iya baka ₦10 fa.
A can gida?
Eh, duk cikin kyauta ne. Ban manta lokacin da je Argungu na yawan dambe, farkon kyauta da wani ba ₦10 ya fara bani. Na ce mishi ko duba ban yi ba, na ce mishi na gode kawai, na sa a jihuna.
Ba a ganin wai ko takarar magana ne?
Babu.
Ba takarar magana ne Shi iyakar gaskiya dai kawai dai.
Ba takarar magana ne ba. Iyaka gaskiya Iyaka gaskiya shi kenan.
Ita Allah ya hore mata zai ba su.
Ita Allah hore mishi ya baka. In ya rasa abin zai baka, sai ya baka wannan.
Wani ma bai da abin ba su kawai sai dai ta yaka da kuwa lokacin da kai kisa.
Sai dai ta kada kuwa kawai ya hore kaji ya ji daɗi kai kisa akan yana supportan ka.
Kwarai, sai a yi ta tumami tare da shi.
Eh.
A Shagon Hashimu, yaƙi ba ya kawo gare ku.
Ta.
Don da na ga Autan Mamman yana nan yana muku ɗauke ɗaiɗai a ɓangaren ku na Gurmaɗa. Inda yanzu har ta kai ta kawo ya hana wasu 'yan damben ku na Gurmaɗa zuwa ɓangaren Kano. Ina jin a baya-bayan nan kila in kana bibiya, kana shiga social media, za ka ga irin cin kashin da yawa Sarki Garkuwan Cando.
Suka wa juna.
Wai kowa yawa kowa.
Kowa wa kowa, suka wa juna zaka ce. Kar ka ce yawa sarauta. Ya sun dai wa juna. Ai wannan damben kowa ya rauni. Kowa ji jiki yayi.
Amma ka san ba shi ba a ce an yi kunnen doki, dole sai wani ya yi wani shan wahala ga damben.
Eh, duk da wani ya yi wani shan wuya. Ni ba zan yadda a ce na wuya shan wuya ba ai. Sai dai in ce kowa sha wuya.
To amma komai za ka yi kai gaskiya, ka san dole duniya sai an samu wani ya yi wani shan wahala ga wannan wasa.
Gaskiya ne.
To wa kake ganin ya fi shan wahala a lokacin?
Kowa ya sha wuya.
To shi kenan da tunda ka ki wani. To yanzu misali duk wani matashin ɗan dambe ya taso, guri ne idan ya ga an wa na gaba gare cin kashi, an ɓanna mai rai da sauransu, ko kuma an zo an mai abun da bai dace ba, to guri ne ya ɗauka mai fansa.
Gaskiya ne.
Yanzu a lokacin, daga lokacin da ka ga wannan wasa zuwa kawo yanzu, wani irin guri ka ɗauka ga Autan Mamman?
Guri da na ɗauka, in ƙarfi na ya kawo a kan shi, za a rama ma sarauta abin da ya mai. Amma idan ƙarfi na bai kawo ba, zan je in kama shi ba.
Yanzu kana ganin ba za ka iya dambe da Autan Mamman ba yanzu?
Magana gaskiya, ba zan iya ba.
To me yasa?
Saboda ƙarfi na bai kawo ba.
Dambe ai ba na ƙarfi na ba, tambaya kamar yadda ka ce a ƙauye kuna samun tambaya, sai ka yi amfani da tambayar nan.
A'a. Ai ido ma mudu ne.
Ba ka taɓa ganin ƙarami ya bige babba ba?
Sosai ko ana yin shi.
To me yasa ba za ka jarraba ba ka aza
A'a, ba zan jarraba ba saboda
ka aza kanka saman sikeli ka ɗan jarraba ka gani ko
Ba zan aza kaina saman sikelin zan halaka ba tun yanzu. Duk yanzu idan aka min rauni, ba mai duba na fa.
Rauni misali, shi rauni zuwa yake yi.
Rauni zuwa Sosai Sosai.
Ko da ƙarhin ka rauni yana iya zuwa wurin kuma dole sai ya kasance. Ko ba haka ba? Don haka in za ka yi wasa ka bar ma Allah iko ne kawai.
Sosai. Dama Allah ne ke kare maka komai ai.
Ka rince ido kawai ka tafi.
A'a, ba zan rince idanuna ga inda zan halaka ba. Akwai wanda za ka rince idanunka ka je ka yi wasa. Akwai wanda kai ma ka sani da ganin wannan damben da za ka yi, ka san akwai matsala. Ka san da cewa akwai matsala. Ina da fata Allah ya kawo min lokacin da zan je ni ma in rama ma Garkuwa wannan abin da ya mai.
Abin da nake hangowa, ganin nake kamar ko yanzu idan ka riga ka rince ido, kamar kila za ka iya shiga gurin Autan Mamman ka ta lahiya.
Zan iya shiga in fita lafiya lau, zan iya shiga ba zan fita lafiya lau ba. Sakamakon har yanzu ina da saura tukunna. In ka lura, ni ba wanda zai ce in ya gama ba je sauran kama shi ne ba. Ni ba zan kama shi, amma in shi ya kama ni zan yi dambe.
Garkuwancin da yana faɗi yana ƙara faɗi, duk wani abin da zai faɗi yanzu in dai magana ce ta dambe, in ya faɗi magana uku za ka ga ta huɗu akan Autan Mamman ne.
Sosai ko.
Da yawa yana cewa 'yan baya duk wanda bai je dambe da Autan Mamman ya bugi Autan Mamman ba, bai biya shi ba, kuma sannan bai mai yadda ya kamata ba dai da sauransu. Har wani lokaci har yana alaƙanta wannan magana da ainihin 'yan damben ku na Gurmaɗa masu tasowa. Me yake hana kawai ku je ku jarraba sa'ar ku ku gani ko Allah na sa za ku share ma shi sarki?
Ni fa na gaya maka baya, in ƙarfi na kawo zan je in jaraba, amma idan ƙarfi na bai kawo ba zan jaraba. Magana gaskiya.
Da yawa
Ni in ka lura da ni, ban kai kaina inda Allah bai kai ni ba.
Yanzu kana
Abin da kaga ina yi, to ina yi ne kamin lokaci na yi.
Yanzu an ka ce an samu wani kuɗi na irin 'yan 200 ka je ka buga dambe da Autan Mamman.
Ba zan yi ba. Sakamakon ƙarfi na bai kawo.
Sai dai kawai ka kalle ta.
Sai dai in kalle ta, magana gaskiya.
To baka da buƙata da ita ko me?
Ko ina da buƙata da ita. Lafiya na yafi min 200 ɗin nan. Saboda na san ina komai na iya faruwa a wannan lokacin. Komai na iya faruwa. Dan yana iya min rauni. To ka gani me?